Da neman albarkarsu. Babu ɗaya da ya shige nan. Kuma biyayya iyaye, kar ka ce wai iyayena suna da rai sannan zan bi su in sun mutu, a'a. Biyayya iyaye ta kasu kaso biyu, suna da rai da sun mutu. Ka bi su, ka lallaɓa ku gama da su lafiya. Abin da suke so in dai bai saɓa wa Allah ba. In dai abin da uwa da uba suke so bai saɓa wa Allah ba, ra'ayinka ya saɓa wa, to dama ba ka da ra'ayin ɗan kirki bai da ra'ayi ai. In dai ga uwarsa ko ubansa sai abin da suka ce. Ɗan arziki bai da kuɗi, ɗan arziki bai da karatu. Duk abin da Allah yake ba bayi na girma, inda uwarka da ubanka ka ɗauka kai zero ne, su suke da abun. Saboda hadisin anta wa maluka li abik, kai da dukiyar duk na ubanka ne. In karatu kake da shi koma menene ne, duk abin da Allah ya baka dai na uwa da uba ne. Kar ka zama kana da wani ra'ayi ba nasu ba. Sai dai in ca suka yi, Allah ya gaya mana ai ba inna Allah ya ce a ƙyale su a rabu da su. Sai dai inna Allah ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, Allah ya ce fala tudihuma. Wajen nan ne kaɗai. Amma mun ga hadisi sahihi da Muslim ya rawaito. Manzo Allah ya ce ka kyautata musu, ka girmama su, ka yi mu'amala mai kyau da su ko da sun kasance fasikai ne. Wa in kana fasikai ne, wa in kana kafirai ne. Ka bi su, ka kyautata musu, kar dai su kafirtar da kai. Saboda haka 'yan uwa, mu tsaya tsayin daka. Da mu da iyayenmu suka tafi muka gama da su lafiya muke warkace mu a yanzu, da waɗannan iyayensu suke da rai duk ɗaya muke. Dan sun tafi suna da haƙoƙi har yau a kanmu na biyayya, yi musu addu'a da kyautata musu abin da suke so a rayuwarsu mu yi musu ko da sun shige. Dan Annabi ya ce, alaihi salatu wassalam, abin da yake daɗaɗa wa mutum yana da rai a gidansa, to in ya tafi lahira ma in aka yi abin yana daɗaɗa masa. Abin da yake ɓata masa in aka yi a gida yana nan, to in ya tafi yana can ma in aka yi yana gani kuma yana ɓata masa. Don haka idan baba da mama za ka yi abu su ji daɗi, Allah ya maka albarka. To idan ma suna can kai za su ji daɗin, Allah ya maka albarkar tana nan. Idan za su ce tur, to za kuma su ce tur ɗin ma a can ɗin. Saboda haka ashe ka gani haƙƙin da biyayyar da ina nan na ɓangaren rayuwa da ɓangaren mutuwa. Kuma mun gode Allah, mun ga zamanmu gaban iyaye masu albarka, masu tunani. Har ma mun ji Hajiya na cewa tunda yanzu su sun samu tarbiyya ba a tsine wa ɗa. Ko ɗa zai zo ya zagi uba, ya daki uba, zai yi wuya iyayenmu kaji sun ce Allah ya ma kaza, sai dai a ce Allah shirye shi. To wannan takan sa wasu 'ya'yan su dinga yi wa iyaye abin da suka ga dama, tunda ba za a yi tsinuwa ba, ba za a yi zagi ba, ba a koyi haka ba. Tarbiyyar la tasubbanna ahadan wa la tal'ananna ahadan ɗin nan ita ce iyayenmu da kakanninmu suke a kai. To shine aka ce idan kai abin da za a ce wane Allah shi maka albarka iyaye, to ko baba da mama ba su buɗe baki sun ce haka ba, Allah zai shi maka albarka.